Me dalilin da ba sa so likitoci su ga malam? Akwai abin da suke ɓoyewa ne da ba mu sani ba? Likita ya zo ganin shi, ya zo duba lafiyan shi, a ce ba zai gan shi ba. Akwai court order da ta bayar, ta ce malam has to have access da lauyoyin shi, da likitocin shi, da iyalin shi. To amma kullum muka zo, za a ajiye mu, za a ce za a kira, za a yi kaza. Ina ji takamamme dai kwamiti ne ma kawai take nan, takamamme take zaune na maganan waye shigo. Hatta abincin da muka kawo shi an tambaya wani irin abinci muka kawo. Ni kwanakin nan ma na ce musu wannan aka kawo abincin, kawai su fara recording abincin, su nuna wani irin abinci ne, sannan su aika ma ciyaman ya gani, sannan a san eh suna aiki.
Hajiya, ga ki a ofishin hukumar ICPC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Wai me ke faruwa ne?
Na zo nan tun ƙarfe 3:50 da ni da Professor Bello, Dr. Malam. Mun zo akan ya zo ya following up akan rashin lafiyan da malam yake da yi kwanan nan, ya duba shi. Da muka zo suka zaunar da mu, suka ce ba zai gan shi ba. Kuma ko yau da safe, jiya dama mun sanar da su, yau da safe ya je ya ga doctor na ido ɗin shi a asibiti. Ya je ga doktan ido, wannan doktan general lafiya ɗin shi ne dama shi Professor Bello. Suka ajiye mu, suka ce ba zai gan shi ba. Muka zauna, muka zauna, suka ce ba zai shiga ba. To haka dai ya tafi. At the end muka ce lallai domin ya zama shine shaida, saboda kotu ta ba ma malam dama ya ga likitocin shi, lauyoyin shi da iyalin shi. Amma kullum muka zo akwai sabuwa, kuma aka yi magana shi a ce order daga sama ne.
Akwai wani dalili da suka baku wadda ya sa aka hana a gan shi yau?
Ai ni ba zan iya amsa muku dalili ba, wanda zai iya amsa muku dalilin nan she shi kan shi ciyaman. Domin yawanci su yaran gabaki ɗaya sun ce order daga sama ne, so ciyaman ne ke ba da iko da sauransu. So shine ni ma nake so in yi tambaya, ya gaya mana tsakanin shi da Allah gaskiyan da take bayan maganan, saboda bayan da za yi malam yana ciwo a ce malam ba zai ga likita ba. So idan akwai wani abin da yake tunani ko kuma abin da suke tunani daban akan barin shi baya jin daɗi kuma kada ya ga likita, don Allah ya sanar da mu mu sani. A kullu yaumin muka zo akwai sabuwa, kullu yaumin akwai sabuwa. Ba ranan da za mu zo da ba sabuwan magana, kullum akwai sabuwa. Dole ai ka ji ba daɗi. Likita ya zo ganin shi, ya zo duba lafiyan shi, a ce ba zai gan shi ba. Akwai court order da ta bayar, ta ce malam has to have access da lauyoyin shi, da likitocin shi, da iyalin shi. To amma kullum muka zo za a ajiye mu, za a ce za a kira, za a yi kaza. Ina ji takamamme dai kwamiti ne ma kawai take nan, takamamme take zaune na maganan waye shigo. Hatta abincin da muka kawo shi an tambaya wani irin abinci muka kawo. Ni kwanakin nan ma na ce musu wannan aka kawo abincin, kawai su fara recording abincin, su nuna wani irin abinci ne, sannan su aika ma ciyaman ya gani, sannan a san eh suna aiki.
Kin shiga kin samu shi mai gidanki, wani hali kika same shi?
Yana nan, yana nan.
Akwai wani abu ne na dalili da kuke zaton yake sa a hana ku gan shi?
Mu ba za mu iya mu amsa wannan tambayan ba, she su 'yan ICPC ne za su iya amsa wannan tambayan. Me dalilin da ba sa so likitoci su ga malam? Akwai abin da suke ɓoyewa ne da ba mu sani ba, ko akwai abin da suke yi a ɓoyen da ba mu sani ba? Su gaya mana. Ni hakkina ne nake magana akan in san yana da lafiya, yana cin abinci, kuma yana bacci da kyau. So ni idan na zo da likitan shi an hana mu shiga, dole mu yi protesting, mu ce wannan bai yiwu ba. Dole mu ɗauki mataki, dole duniya ta san abin da yake faruwa. Wannan shine justice a Najeriya? Shine justice? Ya ce shi lauya ne, shi SAN ne ma, shi chairman ɗin. Ina tambayan shi, shine justice? Wani law ne ta ce likita ba zai ga mutum da yake nan a detention ba, wanda yake na tsare? A gaya min law na Najeriya, doka na Najeriya da ya ce Duk wanda yake tsare ba shi da dama ya ga likitan shi ko iyalin shi ko lauyoyin shi. Sai akan malam muka fara gani yau kwana 136, amma kullum abu daban-daban muke facing a gurinsu.
To me kuke tsoron zai iya faruwa da shi malam, tunda baya da lafiya kuma an hana likita ya gan shi kamar yadda kuke zargi?
Ai ba na fatan wani abu ya faru da malam, ba na so ma in tunanin wani abu zai faru da shi. Ba na son in yi tunanin ma wannan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.